Auren gado, babi na 29. Kawar da kayan ta yi gefe domin ta san bata isa ta bar wannan ɗakin yanzu ba, domin Momi na falo. Saura wanka, miƙewa ta yi ta nufi bedroom, ta fara haɗa mai ruwa a bathtub. Motsin shi yasa ta juyo bayanta bayan ta gama. Yana dogara a jikin ƙofar, ta matso. "Na haɗa ruwan, bari in fita." Ba ta son kallon shi ba kaya, firgita ta yake yi. Shammatar ta yayi ya janye hijabin tare da sakin shi a ƙasan bayin, wanda ya zuba mata ido tun daga ƙirjinta har zuwa cibiyarta da yake gani. Cikin rawar jiki ya zara zanen. Kawai ya iya furtawa saboda ya ɗauki caji. Full battery. Ɗan ƙara ja yayi da baya yana ƙarewa shigar kallo. Ba zai taɓa gajiya da kallon kyakkyawar ƙirar jikinta ba. Ganin zai iya sumewa ba tare da ya shirya ba yasa ya saurin zara boxer ɗin shi. Jikin shi na rawa. Idanunta waje ta juya mai baya saboda shi baya jin kunyar tuɓewa tsirara a gabanta. Ba ruwan shi da kunyar tsaraici, yana ƙaton namiji da shi. Ƙirjinta har wani irin tsalle yake yi domin ta ga wani irin boxing da aliyar shi ta yi, ta yo waje kamar tana fusace. Matsowa ya cikin sauri ya manne a jikinta kamar magnet, tare da danna jikin shi tsakiyar cinyoyinta ta baya, domin ya samu ya rage tsallen da zillen da take yi mai. Muryar shi na shaking ya ce, "Don't turn your back on me again. Ki kalle ni, so nake ki ga irin baiwar da Allah ya bawa mijinki just for you. Baby, we are one. Mu saba da juna, mu saki jiki da juna. Rayuwa nake so mu shimfiɗa ba kunya ba ɓoye-ɓoye. Don't hide anything for me." Ya faɗa yana lasar wuyanta har zuwa kunnenta. Hannayen shi na yawo tun daga ƙugunta zuwa saman ƙirjinta. Wani irin nishi ta ja domin ba ta iya ɗaukar romancing nashi, musamman in ya ƙarasa makasarta, wato her weak point. Ba tare da ta shirya ba ta ji rigarta a ƙasa, ya sa hannu ya zame ɗan wandon cikin. Da azama ta ƙanƙame shi domin akwai haske a bedroom ɗin. Ba za ta iya tsayawa a gaban shi tsirara ba, akwai kunya sosai. Kamar ta ƙara wa karanzir fetur, haka ya kasance. Bai yi wani tsaye-tsaye ba, ya mata wayo ya ƙwace jikin shi ya ja baya tare da zuba mata ido. A baya ko iya buɗe su da kyau saboda jarabar da ta gama ta domai. ‘Yar ƙara ta sa ta nufe shi da gudu ta shige jikin shi domin ɓoyewa. Sai ya kusa zubewa domin kowanne abu ta yi bata sanya yake kasancewa ba. Ya faɗa tare da ƙanƙame ta ya cire ta. Ya ware cinyoyinta da suka zagaye waist ɗin shi. Da ƙyar yake ɗaga ƙafa ya shiga bedtub ɗin. A tare da ita sarƙafa a jikin shi kamar za ta fasa mai ƙirji ta ɓoye don kunya. Ƙoƙarin ciro ta yake ta hana. Gashi yana so ya yi abin da zai kawo mai sauƙin halin da yake ciki, ta ƙi bashi dama. Wani murmushi ya tare da sauke hannun shi ya shabo bayanta wanda sai da ta yi zullo tare da sakin jiki ya yi nasarar sauke hannun shi a ƙasanta ba tare da ta yi zato ba. Duk wata gaba ta jikinta ta saki, zubewa ta yi ta manta da wata kunya domin Khalil ya san inda zai kassara ta cikin ruwan sanyi. Cikin minti 2 tuni ya mai da gangar jikinta kamar gawa, juya ta yake yi a cikin ruwan yadda yake so. Ba inda bai leƙa ya siɗe ba tas-tas, ba wani liquid na jikinta da bai ji taste ɗinta ba. Ba dan ya saka ta akan network ba, da za ta ji zafi a ƙirjinta da rabin wasan a ƙasansu yake. Ba dan ya saka ta akan network ba, da za ta ji zafi a ƙirjinta da rabin wasan a kansu yake karewa har wani irin ja suka yi saboda murza da tsotsa. Lokacin da ya kai inda ta ji a littafi, kuka ta sa mai, jikinta na rawa ta ce, "Khalil, za ka kashe ni ne? Please ka bar ni haka mana." Da ƙyar ma maganar ke fitowa, wanda ba ta da masaniyar baya ji baya gani, neman samun nutsuwa yake ta kowace hanya, domin baya jin halin da yake ciki yau zai kawo cikin sauƙi. Marar shi ta yi mugun cikan da dole fa sai ya je inda ya kamata ya juyar da ruwan shi masu daraja da amfani a jikin mace. Duk ta saki jiki ta yi laƙwas. Tashi ya ɗauraye su kawai ya janyo towels ya goge mata jiki ya sungume ta zuwa ɗakin ba tare da an yi wani wankan arziki ba. Shimfiɗe ta yayi tare da kashe wutar, ya matso gaban wardrobe ɗin shi ya ciro wani oil ya murza a gaban shi domin samun sauƙin kurɗawa don ya gama kurɗa yatsansa kowane lungu da saƙo ya ji, don haka dole ya nema musu sauƙi. Saboda irin murzar da ta sha a hannun shi, tuni ya sa ta wani irin baccin gajiya ya fara ɗaukar ta. Hawa gadon ya yi tare da danna wani abu, wani irin labule ya zagaye su. Ya yi saurin raba ƙafafun shi ya yi mata rumfa tare da ɗora goshin shi saman fuskarta. Ya lashi girarta zuwa idonta. "Hi, wake up." Da ƙyar take buɗe idanunta. "I want to sleep, I am tired."
Ta faɗa a hankali. Ha, are you joking, baby? Me aka yi? Ko farawa fa ba a yi ba. Tuni ta buɗe idanunta ƙar. Me ka yi min a bedroom? Zafi fa nake ji fa sosai. Baby, come on, kar ki zama raguwa mana. That's my finger, let have fun. Yanzu ne zaki ji daɗin abin, wancan wasa ne. Let's make this night memorable. Ya cafki lip ɗinta. Tuni ya kwaɗaita mata jin daɗin, don haka daga cikin abubuwan da ta koya daga gare shi da kuma littafin domin ba shi more access da za su ji daɗin like he said. Yadda take karɓar harshen shi tuni ta sa ya ƙara ɗaukar zafi, ya sauke hannun shi a tsakiyar ƙafafunta tare da fara murza clit ɗinta. Kamar yadda yake so ya saita kanshi cikin wayo, ba tare da ya bata another chance ba, ya danna kanshi da ƙarfi, wanda ba arziki crown ɗin shi ya samu ɓula hanyar da sai da ta yi wani irin ‘yar ƙara kaɗan. Ƙararsu ce su biyun ta hana a ji sautin wurin da kyau, domin su duka ƙara suka saki daga shi har ita. A zaune Momi take ta yi tagumi a falon. Tun tafiyar Khalil ya bar ta cikin tunanin kalmar shi da ya bayyana. Kalmar shi da ya faɗa mata jikinta ya yi mata mugun sanyi. Ba dan ta yi da ta sani ba, sai dan ta yi belief an mallake mata ɗa. An juya mai ƙwaƙwalwa. Salifa ta shigo falon cikin shirin kayan barcinta tana karairaya ta ce, "Momi, ina angon? Na jira har na gaji tun ɗazu. Duba ƙarfe 10 har ta wuce." Ɗago kanta ta yi cikin takaici. Ke, ban son iskanci. Amarya daren farko ba za ki jira miji ya same ki da kanshi ba? Wace irin wayewa ce wannan? Kamar wadda ta sha wani abu? Kaji Mom, ya za a yi kina gani na sha magunguna har overdose in yi bacci a haka? Ba zan iya ba. Haka wancan karan sai da na kwana a wahalce, ya zo ya mutu ya bar ni da abu amara. Ni ki ce ya fito kawai mu je ko ni in. Ihun da suka ji ne ya sa suka yi ɗif tare da kallon ƙofar ɗakin Khalil ɗin da ƙarar ta fito, wanda Momi ta ji muryarsu su duka biyun. Azabar da ta ji a ƙasanta ta fi ta Ummu Roman. Ƙafafunta tuni suka fara rawa, ta fara ƙoƙarin cire shi daga jikinta. Tare da buɗe baki ta sa sabon ihu saboda ƙoƙarin shiga yake yi da kyau. Don crown ɗin shi ne kawai a ciki. He want to deep down. Baya so ya kuma ihu, don haka ya kama lip ɗinta kamar su ne za su taimaka mai. Ta fuske tana shura ƙafafu domin wani irin tsira ta ji. Khalil, za ka kashe ni ne? Please ka bar ni haka. Ka cire. Wayyo inna, wayyo Ahmad. Ka faɗa mai baka taɓa yi min mugunta ba. Shukura, Anti Raliya, Anti Aisha, wayyo malam ya sadi. Wani irin dannawa ya da ƙarfi saboda jin tana kira mai mazan da zuciyarsu za ta buga. Shi fa ko Ahmad duk ƙaunar da yake mai a kanta baya iya ɓoye kishin shi. Jin shi ya ƙara kurɗawa ya sa ya buga sabon ihu tare da cewa cikin fushi da sumbatu irin na wanda bai san ma me yake yi ba. Ki daina faɗin sunan wani namiji a bakinki, my diamond. You are my wife, my own only. Ahmad ba gidan shi ba ne, nawa ne. Ni ke son ki, na fi shi son ki. I love you more than my life, my pain relief. Wannan gidan ni kaɗai zan shige shi. Kawai ki riƙe ni da kyau, ki bar ni in shiga can ciki. Please matata. Faɗin sumbatin da yake yi ba mai faɗuwa ba ne, wanda tun da ya kuma turawa ta sume mai, wanda a falon Momi kuwa sai da ta kusan zubewa. Zaninta da ke ɗaure sai da ya kunce yana shirin faɗuwa ta dafe Salifa. Wani irin kishi da bakin ciki ya rufe Salifa, ta hankaɗe ta, wanda ta yi ido biyu da gorar maganin da ta bashi ya ƙi sha. Ta watsa mata harara. Amma Momi, sai kin gane ne kika kawo domin ki wulaƙanta ni a cikin gidan nan. Kin mayar da ni ƙaramar bazawara, yanzu kin dawo da ni kuma kin aura min ɗanki da bai da mutunci. To wallahi ba zan ɗauka ba, don ba kwante kika ga nayi ba da kuke gare-gare da ni ke da momi na. A ce ni ce amarya ba zai kula ni ba sai wata can saura? In an raina ma Fauziya hankali, ni ba a isa a raina ni a gidan nan ba, mu zuba mu gani. Ta bar Momi a sume wadda san ba kalma guda ɗaya da ta shiga kunnenta wadda Salifar ke faɗa. Tashin hankalinta bai fi wanda ke faruwa a cikin ɗakin ba. Ita kaɗai ta san rashin hankalin da ta shiga. Jin ihun Khalil ba mai ƙarewa ba ne, don haka ta ja shekarun ƙafafuwan da ta cikin ɗakinta ta garkame. Shikenan Khalil dai ya gama da rayuwarta, wato nuna mata yake yi shine yake ta naziya. Shi yasa ya zo mata har cikin gidanta da matar son nashi don ya tozarta ta. Ta rasa ina za ta tsoma ranta ta ji ƙarar wayarta. Ganin sunan ƙawarta Momin Salifa ya sa ta ɗauka jiki a sanyaye. Ƙawata, dakata Bilkisu, ba na son iskanci da rashin mutunci. Ke kin san ni, kin san halina, na fi ki duniya. Kar ki sake ki sa rayuwar ‘yata a gararin iskancinku.
Zan watsa kasuwa, uban kowa ya kwashi kasan shi a hannu. Haba, yi haƙuri ki bar ni in ɗauki mataki. Ai ni na haife shi ƙawata. To ki zuba ido ki ga ko me zai faru. Allah ya huci zuciyarki. Ki lallaɓa min Salifa don Allah mu ci ribar abun. Kashe wayar ta yi tana, zaki ci ubanki Bilkisu. Don amfanin kaina na yarda da wannan auren, mu je zuwa. Kiran Salifa ta yi tare da lallashinta ta yi haƙuri, burinsu dai zai cika. Kiran Salifa ta yi tare da lallashinta ta yi haƙuri, burinsu dai ya cika. Ki daure mu shawo kan shi, kuna kwanciya tare zance ya ƙare. Ba zai kuma kallon ko Bilkisu ba, balantane wata 'yar gidan malamai. Za mu mallake shi da duk wani abu da suka mallaka. To ni dai a haka zan kwana gaskiya, da na sani da na nemi mafita. Ke fa kina da jarabar tsiya, yau kawai shine ba za ki iya haƙuri ba? Mami, kin san me na sha kuwa? Ni dai an cuce ni gaskiya. Ta katse giran tare da kwanciya tana juyi tare da neman mafita. Awa guda ya kwashe a kanta ba tare da ya ji ya gajiya ba. Wanda ita tun zunguri na uku ta sume saboda shi ɗin ba kaɗan ba ne, abinka da sabon shiga kuma bai bi a hankali ba. To abu ne ba a san daɗin shi ba, yau kuma an fara ji yake kamar ya dawama a ciki. Ya sha kuka, ta sha alƙawarurruka wanda ba wanda ta ji ko ɗaya. Lokacin da ya yi releasing ne ya ji ta a sake, bayan ya ɗan natsu, kallon fuskar ta ya ga idanunta a kafe. Zabura ya yi har ƙugun shi na amsawa domin shi ma akwai rashin sabo a tattare da shi. Ya ce, "Inna lillahi, Naziya, baby, my diamond." Duk ya ruɗe, jikin shi na rawa, bai wani damu da tsaraicin shi ba. Ya dire ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi ya ɗille a fuskarta, amma shiru, don haka ya yi bedroom cikin sauri ya haɗa ruwa mai zafi, ya dawo ya cicciɓe ta ya saka ta a ciki. Sai lokacin ya ga jinin da ke gadon ya yi staining, ba sosai ba, wanda ya riga ya san normal ne a wurin budurwa mai mutunci. Sai da ruwan zafin ya ratsa ta kafin ta jawo numfashi. Riƙe ta yana mai jin tausayinta da kuma kanshi, domin da ya san ya gama shiga hannun Naziya. Ta gama da shi daga yau. Shi bawanta ne tunda ta leƙa da shi duniyar maji daɗi. Wani irin kallon so tare da adoration yake mata. No word can express how he feeling right now. Abu biyu kawai yake iya furtawa, "I am sorry. Please, stop crying." Domin jin kukanta yake har cikin zuciyar shi. Sai da ya tabbatar ta gasu kafin ya saki ruwan, ya kuma kunna musu shower suka shiga ciki. Da kanshi yake cuɗa ta tana tura shi domin ta ji ya fita a ranta fit saboda mugunta da azabar da ta sha, kuma tana jin wani irin zugi a tsakiyar kafafunta. Ruwan da ya saka ta ne ya sa ta ɗan ji sauƙi, amma koya ta motsa tana jin zafi sosai. Da dubara yake watsa mata ruwa a tsakiyar, tana warewa ba tare da ta sani ba, domin ruwan na taimakonta sosai. Ganin hakan yasa yana gama musu wankan ya kuma tara wani ruwan ɗumin. Ba musu ta zauna, tsugunawa ya zuba wa ƙirjinta ido da suka yi wani irin ja saboda murza, dan sun ɗan ƙara kumbura. Da gudu ya ji Hajiya na ƙara tashi. Dukar da kanshi yayi ya kalla, "Hi, young man, don't kill my wife, enough," ya faɗa a bayyane yana dariya. Saurin ɗago kanta ta yi ta kalle shi domin ta ji sarai me ya ce, don haka tuni ta yi narai-narai da ido za ta sa kuka. Miƙewa ya tare da cewa, "Look my diamond," ta san daɗi ba za ta bari a huta ba. "Let go inside, ya isa haka." "Wayyo Allah, wallahi na gaji, zaka kashe ni, dan Allah kar ka kuma yi, kaji zan mutu in ka kuma. Yunwa nake ji, ƙafafuna ciwo, ƙirjina, ƙasa na, kaina, hannuna, yanzu zan mutu in ka kuma yi. Yaya Khalil, ka tausaya min." Fuskar ta gwanin tausayi, wanda sai da ya ji wata irin dariya na shirin kufce mai. Ya gimtse tare da ɗago ta ciki. Ya gimtse tare da ɗago ta cak suka yi ciki. Zaunar da ita yayi akan kujera ya rufe ta da ƙaton towels. Ya kwashe zanen gadon ya ɗauko wani ya ɗan shimfiɗa duk da ba iyawa yayi ba. Kanta a ƙasa sai da ya matso kusa da ita. Again ta ce, "Don Allah ka sa kayanka." Domin mugun tsoro wannan abar ke bata, gata tana miƙe. Murmushi ya wuce ya ɗauko tawul ya ɗaura. "Na rufe my diamond, amma ni ma ina da complain bayana. Kin ganta ma," ya fara yana buɗe tawul ɗin. "Kin ji mata, look." Kau da kai ta yi ƙasa tana mai saka mai kuka. Saurin rufewa ya tare da rungume ta gama a ƙirjin shi. "Don't cry my baby. Yo, bai kamata ki yi kuka ba. Ya kamata in faranta miki ne. The way you make me happy. You have no idea how happy I am right now. Yes, I am married today. Ni ango ne yau. You have to be strong. Idan na ce miki zan ƙyale ki har safiya ban kuma ba, ƙarya zan miki, ba na son ƙarya, ban iya ta ba." Kukanta ya Kukanta ya kuma yin ƙarfi, tana girgiza kai domin she cannot beg him again. Tashi yayi ya ɗauko ledar naman da ya zo da shi ya buɗe. "Kin ga, our amarci is special. Amarya na cin kaza ta biya, ke sai da kika biya zaki ci." Ya faɗa yana dariya tare da kashe mata ido. Yunwa take ji sosai domin ji take kamar ya kwashe mata har da 'ya'yan hanjinta. Don haka ta zage ta kwashi naman ba arziki. Like he said, ta biya, kuma ta san yadda ya faɗa zai kuma ba fasawa zai ba. Don haka ta saddakar yau mutuwa za ta yi. Don haka ta zage ta cika cikinta na ƙarshe. Sai da ya ga ta yi ƙit ya ba ta madara mai sanyi ta sha kaɗan, shi ma ya ci ya kora. Da kanshi ya kuma ɗaukar ta zuwa bedroom ya wanke musu baki. Duk ta saddakar a wannan daren. Tana ji tana gani ya dawo da ita ya shimfiɗa tare da kashe hasken ɗakin. Ya wurgar da tawul ɗin shi ya hawo gadon. Ɗan ja ta gefe da nisa ya matso tare da shigewa ya manna jikin shi mai matuƙar ƙamshi da laushi. Ya haɗu da nata. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ça va, 'yan uwana al'ummar ƙasar Nijar. Ni ce dai taku Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ni ce da kaina na zo muku da sabon albishir. Ina al'ummar garin Yamai, wannan saƙon naku ne. Ni Hajiya Mira zan zo da kaina cikin garin Yamai domin haɗuwa da ku na baku magunguna. Ina masu fama da matsalar sanyi kamar su ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Ina kuma masu fama da matsalar lalacewar breast ko kuma zubewar breast wanda suke cewa sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji. Mun zo muku da ingantaccen magani na gyaran breast. Ina masu buƙatar ingantaccen magani na ƙara hips? Mun zo muku da ingantaccen magani wanda yake ƙara hips. Sannan ina masu buƙatar ƙarin ƙiba cikin sati 2? Kuma mun zo muku da naku na ƙara ƙiba. Ina kuma masu buƙatar rage timbi ko kuma rage ƙiba? Kuma muna da naku ingantaccen magani da yake rage timbi da kuma maganin rage ƙiba.
Kuma masu jego ba mu bar ku a baya ba.
Ina amarya, ina uwar gida.
Mun tanadar muku da magunguna masu inganci.
A ɓangaren mallakoki ma, Hajiya Mira ta saba kawo muku mallakoki iri daban-daban wanda za su samar mana da zaman lafiya mu da mazajenmu, kamar su shu'umar humra, hatsabibiyar mallaka, raƙumi da akala, mutuka raba da sauran mallakoki iri daban-daban wanda ba za su faɗi a nan ba, domin na saba gaya muku cewa sirrin mu mata na mu mata ne. Duka waɗannan magungunan mun tanade su ne domin ku matan garin Yamai. Mutanen Nijar an san ku da ado da kuma gyaran jiki. Zan fara ba da magunguna a ranar Asabar 7 ga watan Septembar wanda ya daidai da 3 ga watan Safar. Za mu ba da magunguna ne a unguwar Cengere kusa da babban likita.
Lamba waya
87 20 97 12 ko 82 90 22 18.
87209712 ko kuma 82902218.
Nous sommes situés à côté de l'hôpital de référence dans le virage côté opposé de la station Nabil. Muna nan kusa ga hospital, kusa ga likita ta reference, cikin kwana ta dama hannunka mai dibin gidan mai da aka ce masu.